A Malam Manjata, abin da isa na kira ka nan gurin, yara na gaba ɗaya sun mun biya ne, sun sanar da ni, sun gaya mu. Haka wannan case ɗin ba case ɗin mu bane, case ne na kotu. Police ba case irin wannan, case ne na kotu. Don haka za mu bi sau mu ga me zai kasance, amma zan haɗa ka da abokina, lauya ne. Haka zan haɗa ka da shi saboda shi yana taimako a irin wannan case ɗin.
Ranka ya daɗe, abin da ya sa na kawo maganar nan gurin ku, na san ku ne dai, ku ne gatanmu sai Allah. Ni da ba ni da kuɗi, ina ni ina maganar kotu ko maganar lauya? Ai lauyan nan sai da kuɗi, kotun nan sai da kuɗi. Ni ko ba ni da sisi da ka gani nan. Shi yasa na ɗauko magana na kawo gurin ku, ba mun kadin harki hakina.
Ka kwantar da hankalinka. Wannan barista ba shi mai magana kuɗi ba ne, aikinsa kenan ya taimakawa marasa ƙarfi, kuma shi ne mai iya wannan case ɗin, ba na mantawa.
Ke baiwar Allah, lafiya? Me yake faruwa da ke cikin daren nan haka? Eh, a'a, na ce me ya faru? Kin ga, nutsu ki yi min bayani, me yake faruwa? Da ganin ki dai na san akwai abin da yake damun ki. Kina ji? Yanzu ki yi haƙuri, kwantar da hankalinki. Ba zai yi tafin barki a nan haka ba. Kin san ƙarfe nawa yanzu? Ƙarfe 12 ba na dare, kuma a gefen titi. Kin ga gidana nan. Yanzu dan Allah dan Annabi ki zo mu je in baki masauki ki kwanta. In ya so da safe sai ki tafi. Kar ki damu, eh, taso, taso. Yi haƙuri, taso.
Buri sanadi.
Taho, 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 baiwa Allah.
Ya sani cikin haɗari.
To, ki kwantar da hankalinki. Duk da dai na nemi in san me yake damunki, kin ƙi. To amma nan shine masaukinki. Duk da cewa kin ƙi ki sanar da ni abin da yake damunki. Gobe da safe in Allah ya kai mu, kya mun bayanin abin da yake damunki. Sai da safe. Yanzu kina nufin wani abin da kika gaya mini tabbas haka yake da gaske? Me yasa wasu mutanen ba sa tsoron Allah? Amma kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan yi wani abu a kai. Kina da waya ne? Buɗe min lambar mijin naki. Ai ba kuɗi a layin naki. To, kar ki damu. Yanzu Allah ya kai mu gobe, zan yi ƙoƙarin kira shi, amma da lambar ki, don ya tabbatar cewar kina raye. Kin gane? Eh, kuma ya tabbatar cewar ke ɗin ce. Ba matsala insha Allah.
Ubangiji Allah ya tashe mu lafiya.
Amin. Ba komai.
Kamar yadda kika bani labarin wanda ya faru da ke, sai na ga gaskiya wannan abu ne wanda lalle ya kamata a taimaka miki. Kuma wannan aboki na SSS ne, so su dama su ne suke da hakkin irin wannan. So ni kuma lauya ne, insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na ga ina bayan ki. Saboda haka yanzu kina hannunsa kenan.
Gaskiya ne, kamar inda ba ke ba labari, mu ne wanda muke shiga lungu-lungu, sako-sako domin irin wa'annan azzaluman da suke danne haƙƙin mutane, ba mutane ba su ji ba su gani ba. Da haka in Allah ya so da za mu yi daidai gwargwadon ikonmu da ƙarfinmu da iliminmu. Allah ya taimake mu don ƙwato miki haƙƙinki in Allah ya so da.
Kaji. Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, to na gode. Wannan taimako da kamar Allah saka da alheri, Allah ya cika ma'aifa. Sai Allah saka da alheri. Ai ni wannan ka ga mun komai. Ba abin da zan ce sai dai in taya ka da addu'a. Dan ba ni da shi. Na gode, Allah saka da alheri. Allah ya cika ma'aifa.
Don haka zan haɗa ka da shi. Insha Allahu Rabbi zai bi maka wani su yanzu yanzu za a yi kuma case ɗin don nesa ta zo kusa.
Yawa, Abu, zo mana. Abu.
Na'am, Abba.
Maganar karatun ki nan na gaba da sakandare da muke ƙoƙarin nema miki, to an dakatar da shi.
Abba, an dakatar da ita kuma?
An dakatar da shi, aure za mu miki wanda ki karasa karatun ki na diploma da kuma ki karasa gidan mijinki.
Abba, ai karatun ƴa mace kamar ilmantar da duniya ne baki ɗaya.
Na san karatun ƴa mace ginshiƙin rayuwa ne ga al'ummar duniya gabaki ɗaya, amma ke ɗin yanzu dai mun dakatar. Wannan fa ina baki umarni ne, ba ina neman shawarar ki ba. Na yanke hukuncin haɗa ki aure da amini na Malam na Kulle.
Abba, aminan ka kuma?
Amini na da shi zan haɗa ki da shi. Ina na yanke hukuncin haɗa ki aure da amini na Malam Kulle, kina wani kana wani sauri ko yaran yanzu ana tafi ana ga kura kina ga yaƙi, yaran banza ran wofi. Idan gemu dan uwanka na ci da wuta, shafa naka ruwa. Nan amini na wanda muke zaune da shi guri ɗaya mandiyata, yarinyarsa daga tafiya wannan karatu ta je ta samu ciki. Ke sai in bari ke ma ki tafi ki je ki samu cikin, abun kunya yayi yawa kai na majalisa. To unguwa majalisa mu shikenan, duk za mu zama ya kenan. Yaran yanzu ana muku kuna aikin banza aikin wofi.
To Abba, na ga ina da wanda nake so ne.
Idan gemu dan uwanka na ci da wuta, shafa naka ruwa.
To malam na Kulle, tunda Allah ya sa ta fito, bari na shiga majalisa in ya ma haɗa Eh, a ba da
da wuri haka. To wallahi kenan. Madalla, to ma haɗa majalisa. Eh, ba damuwa, ni din ma ba wai daɗiya zan ba, isar da sako ne kawai. Madalla. Malama Zainabu Abu kenan. Ina fatan daidai da ba sai na ce komai ba akan wannan al'amari. Na zo nan bisa umarnin mahaifinki ne, ba sai na riga na zayyana na ƙara maimaitawa ba. Abin da nake so ki fahimta shine, ni da mahaifinki aminan juna ne, kuma ya auna ya duba ya ga ba wani aminin da ya kamata ya bashi auren ƴar kamar ni. Dalilin da ya sa na zo nan domin cika umarnin mahaifinki.
Ina sa'ar ƴarka za ka zo ka haɗa soyayyarka da ni?
Shi fa wannan aure raya sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da nake so ki fahimta, idan al'amarin nan za ki duba ki gani, shi yaro ko dala da Gwauron Dutse zai hau, abin da babba ya hango ba zai taɓa gano shi ba. Saboda haka ki yi duba ki auna ki hanga.
To ba zan faɗa maka. Duk rigingimin da kake ji a duniya da masifin da kake ji a duniya, idan fa ka sake har in ka yadda aka aura, wallahi duk abin da ka gani kai ka so kuma kai ka jawa kanka. Saboda wallahi ina shigowa gidan za ka zamto gawa.
Amma tunda Allah ya sa kin sake kina faɗin haka, ki dai sake ki nazari, ki yi tunanin akan maganar nan.
Wannan umarnin mahaifina ne. Wannan kuma nawa zan baka yanzu. Kar ka sake in fito in ganka a nan ƙofar gidan, saboda za a zo wajena. Idan fa na fito na ganka a nan wajen, duk abin da na maka wallahi kar ka siyo kanka, saboda wallahi zan ma rashin mutunci.
A har da yarinyar nan ta buɗe cikin sirrin zuciyarta ta yi min bayani. Kada a zo a haifi ɗan da ba ido. Don yanzu ya ƴan matan yanzu fa ƴan jagaliya ne alƙur'an. Kana kuskure aka zo aka aura maka, aka yi auren dole ne, sai ka ji kawai an maka balli balli kana bacci. Ka ko da haka ƙara ni yin haƙura. Eh, alƙur'an.
Finat kenan. Wato shi ne aka mun zuwan bazata?
Ai dole kuɗin ne ai sai da bazata.
Gaskiya na yi mamakin ganin ki a wannan yanayi. Ya kwana biyu?
Wallahi ƙalau, watan kai dai kana da damuwa gaskiya. Wai mutum kullum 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 aiki, zan maka text, WhatsApp, Facebook, Instagram, ko amsa babu. Haba, wani irin aiki ne haka?
Finat.
Na'am.
Ba wai ina nufin cewa ba na son ki ba ne. Amma na fi mahimmanta aiki na ne akan komai. Shi yasa.
Naka tunanin kenan? Kai sanin kanka ne ba za ka taɓa kasancewa haka ba, dole sai da mace.
Gaskiya ne. Kar ki ɗauki wannan a matsayin komai. Yanayin aiki na ne. Ban da dare, ban da rana. Kuma aiki ne wanda yake buƙatar nazari da tunani akan ilimin abu. To kin ga ko dole duk wani abu da nake yi ya kasance na focus a kansa. Ba wai kawai ina ganin komai naki, message ɗinki a Facebook, Twitter, WhatsApp, amma lokacin ne ban da shi.
Barista kenan.
Idan kuwa da ba na son ki, ba zan baki lokaci na ko kuma daman zuwa ofis ɗina ba. To amma daga nan ya kamata ki san cewa ni barista ina son ki, kuma ke ce burina.
Inda ba na son ka ba zan taɓa barin gidanmu mu zo gare ka ba. Kuma nuna damuwa na a kanka shi ya kawo ni nan. Ina kiran ka a waya, namban ka baya shiga, tun yana shiga baya shiga, ban san me damuwan ba.
To shikenan, na ga kin fahimci abin da nake nufi, amma kuma ya kamata na ajiye miki matakin farko. Muddin idan kina son ki cika burinki, to ki amince za ki bi ni bisa yanayin aikina. Muddin idan kika ɗauka wannan a rayuwarki, to za ki same ni a matsayin uban 'ya'yanki. Kin amince?
Wow, a gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma na amince da duk wata buƙatunka. Saboda ina da tabbacin cewa in dai har muna tare, to wata rana za ka canza.
Kina nufin za ki canza ni kenan?
Insha Allah.
Shi yasa na yadda cewa duk 'ya mace babu iyaki.
Anwar kenan.
Ke, ba hana ki sharar nan ba? Ban ce ki bar gidan nan ba? Ban ce kan da ƙara ganin ki a cikin gidan nan ba don ubanki. Fita ku don ubanki. Fita! Fita ki bar gidan ubanki. Ki fita ki bar mai gida. Na kashe ki don ubanki. Na kashe ki don ubanki.
Haba malam.
Wallahi sai na kashe ta.
Haba malam.
Wallahi yau sai ta bar gidan nan.
Menene da tsanani haka?
Eh?
Hannunka fa baya rufewa ka yanke kayan.
Wallahi na sare shi da adana je kin jawo ana zagi na. Ko gidan nan akwai maye ne ko barawo? Har wata ta mutu ba ta jin mana ta angon nan ba. Tsakanin ki Allah ita. Kai, ka san Allah kuma ba a gidan ta zauna ba. Dai, wallahi ta bar gidan nan.
Malam, ka yi haƙuri malam. Hai, malam wallahi. A'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gani abin da kika jawo mana.
Tattara ku. Kai, wallahi ba a nan gidan.
Abba malam, to in ka ce ta tafi, ina za ta je?
Ta je da ba. Ai kin nuna mata hanyar karuwanci ne ko? To bismillah.
A'a, bai kamata ba malam. Bai kamata kai haka ba.
Ok, yau ne bai kamata ba.
Yar ka ce fa.
Eh?
A wannan kamar ka taimaka mata kenan.
Na taimaka din, ba ta je da wannan je wallahi.
A gaskiya haka bai dace ba malam. Haka bai dace ba.
Uwa ni tsakanin mu ta isa.
Wallahi kai baka jin shawara ne haka malam.
Uwa ni wallahi da ki bar gidan nan. Wayo uwa ta. Wayo. Wallahi da ki bar gidan nan. Wayo. Makota ku zo. Wallahi yau sai uwa ta bar gidan nan. Ni da abun kunya.
Kin gani abin da kika jawo mana.
Kan da wuto a gurin nan da adda. Kan da wuto da adda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Na yi nadama.
Yau 18 ga watan biyu, hijira alif 2020. Za mu saurari ƙarar Malama Hafsat wadda ta shigar a wannan kotu. Bisa zargin da ake wa Sa'id na tsare shi a caji ofis na tsawon mako guda ba tare da laifin da ya aikata ba. Yanzu za mu mika takardar shari'a.
To, mun ji ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar a gaban kotu. Akwai lauyan mai ƙara da mai ƙara wanda ake zargi?
Ya mai girma mai shari'a, sunana Abdul, lauyan da yake kare wanda ya shigar da ƙara.
Ya mai girma mai shari'a, a ni ne Barista Muktar, ni ne lauyan gidan Alhaji, kuma ni nake kare wadda ake zargi.
Barista Abdul, ko kana da abin da zaka ce akan wadda ake zargi?
Ya mai girma mai shari'a, tabbas ina da hujjoji masu ƙarfi da kuma ƙarin haske da zan yi wa wannan kotu mai adalci. Ya mai girma mai shari'a, abinda nake cewa shine an ɗaura Sa'id ne bisa zargi da kuma rashin tabbaci akan laifin da ma ake zarginsa a kai. Wato ya mai girma mai shari'a, sanin kowa ne a ƙasar nan bisa tsarin dokoki da hujjoji da suka tabbata a cikin constitution ɗin ƙasar nan cewa ɗaura mutum fiye da awa 24 babban laifi ne. Kuma abin da aka aikata kenan akan Sa'id, ya mai girma mai shari'a. Nake jin bisa wannan dalilin ne, ko na ce dalilai da lissafo a halin yanzu, ya sa muka shigar da wannan ƙara don wannan kotu mai adalci, ya mai girma mai shari'a, ta biye wa Sa'id wato hakkinsa na cin zarafi da kuma rashin mutunci da ake so a yi masa da kuma keta masa haddi a idon mutane. Ya mai girma mai shari'a.
To, Malam Sa'id, ka dai irin zargin da iyalan Malam Ali suke yi a kanka.
Ya mai girma mai shari'a, wannan maganar a bar takaici ce a wajena. A ce rana a tsaka in aikata abin da ko a mafarki ban taɓa tsammaninsa ba. Balle kuma a ce a zahirin aikata irin wannan mummunar aikin. Amma ni ba ni da wani zaɓi ko wata hujja a kan zargin da ma'aifiyata take zargina a kan cewar na aikata shi.
An jefa ni a mummunan yanayi.
Malam Sa'id, ba da mahaifiyarka kotu ke magana ba, da kai take, don haka ka gamsar da kotu.
Ya mai girma mai shari'a.
Barista Abdul, wannan ba huruminka ba ne, a kiyaye.
Na gode, ya mai girma mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, ashe kuwa da Hajiya ita ce mahaifiyar Sa'id, kenan ashe ba za ta yi wa Sa'id ƙage ba. Na gode.
Barista Muktar, kana nufin mahaifiyar Sa'id ita ce wadda ake ƙara?
Na'am, ya mai girma mai shari'a.
Rami na mugunta gina shi gajere ba mai zurfi ba.